بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda ake ganin wannan sako wanda mamashi take da cewa Abul Fathi za mu gasgata a hannun DSS koko su Mai Barota da su Junaidu da su a Koza da sauran waɗanda suke fitowa suke maganganu, waye za mu gaskata a cikinsu? A wannan matsala da ta faru tsakankanin jami'an tsaro da kuma shi Abul Fathi Sani Attijani akan matsalan zagi da yi da cin mutunci, wanda wannan ɗabi'ansa ne, ya kalla malami ya kira sunan shi ya ce ɗan ƙwaya, ɗan tasha, ya ce ɗan kaza, ya ce ɗan kaza, ya ce ɗan kaza, wanda shi irin tarbiyyan da ya samu kenan. Wanda dama mu a aƙidanmu da manhajinmu, kiran suna ka aibata mutum ka zage shi, wannan baya daga cikin hanyar da ake yada addini a cikinsa. Wanda muna ganin koda daga cikin ahalus sunna aka samu, to wannan ya yi kuskure kuma ya kaucewa abin da yake ladabi da kuma tsari na da'awa. Kamar yadda yake ba mu goya bayan waɗanda suka yi a cikin ahalus sunna ba, inda hukuma ta ainihin hukunta su, shi ma muka ce to dole waɗannan su ma a hukunta su, domin abin da suka yi ya saba wa abin da yake shine daidai. Abin mamaki, abin da zai ba 'yan uwa mamaki shine bayan fitowan shi a Abul Fathi Sani Attijani, a lokacin da ya fito sai yake maganan cewa abin da ya kai shi ya je magana ne akan cewa in har mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi sama, to Albani da Sheikh Jafar suna su mutuncin ya yi ƙasa. To wannan shine abin da ya ingiza ya kuma tayarwa waɗanda suke ahalu sunna hankali da kuma iyalan shi Malam Albani da Malam Jafar har suka kai shi ƙara wurin hukuma. Wannan maganan haka suke ta yaɗa shi saboda su ƙarya a gurinsu ba wani abu ne wanda yake mai wahala. So da galibi ma muka duba za mu ga addininsu ya gina akan ƙarya, sannan abin da suka kawo na aƙida ƙarya ce, dama akan haka ta ginu. Dan sun yi ƙarya wannan ba wata matsala ba ce, ƙarya ce wanda suka gaje ta tun daga iyayensu wanda suke karantar da wannan aƙidar, kamar yadda littafansu yake cike da wa'innan maganganu na ƙarya. Abin da nake so 'yan uwa su lura da shi a nan shine abin da zai baka mamaki dangane da wannan maganan da suke yi. Shi Abul Fatih Sani Attijani lokacin da ya shiga hannun DSS ya yi bidiyo na bada haƙuri, ya bada haƙuri ne fa akan cewa jifan su Malam Albani da Sheikh Jafar da ta'addanci da cewa suna da alaƙa da Boko Haram, ya ce shi ne yake bada haƙuri a kai. Amma daga baya sai gashi kuma sun zo suna juya maganan suna cewa ai ya je ne kare mutuncin Annabi, su Albani da Jafar sai kasa. Ka kuma da mutane mahaukata. Mutane suna da hankali, suna da basira, kuma sun san abin da suke yi. Idan ku ba ku san abin da kuke faɗe ba, su mutane sun san abin da kuke yi, sannan sun san abin da yake faruwa kuma suna kallon kowa. Wannan maganan da kuke faɗi kuna ƙara fito da tsiraicinku ne da ƙaryanku. Shi yasa ku duba hatta shafukanku da kuke wa'innan maganganun, za ku ga inda mutane 1000 na laikin na abin da kuke faɗi, za ku ga yanzu bai fi 'yan ƙananan mutane wa'inda suke ba su da ainihin adadi da yawa. Kuma ku duba irin comment ɗin da mutane suke muku kan maganganun, saboda kowa ya riga ya gane ku maƙaryata ne. Kun yi ƙarya, kun yi ƙazafi da suna aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka jingina wa dakta. Sai gashi Allah ya jarabce ku da wannan abin, wanda inda ku da gaske kuna so ku kara Annabi da sai ku ce wannan abin da Shehu ya faɗe cikin diwani a watsar da shi. Kai kuma Nasiru Ado Musa, abin da ka faɗa kuskure ne, amma hukunta shi, shi ma kada ya sake.
Amma sai kuka ringa ai dole sai kun ba abin kariya, Allah ya kama ku ta nan ya fito da tsiraicinku. Yanzu shi kuma wannan ya yi ƙazafi, wanda ƙazafin da ya ana da buƙata ya kawo shaidu, in ba haka ba a yi mashi bulala. Amma ƙiri-ƙiri yanzu kun zo ya ba da kuma haƙuri kan ƙazafin, ya ƙaryata kanshi. To amma saboda rashin sanin mutane cewa suna da hankali, kun ɗauka irin ƙwaƙwalwanku, irin ƙwaƙwalwan mutane, irin ƙwaƙwalwanku ne, sai kuka dawo kuna ƙoƙarin ku juya magana. Ba za ku yi wasa da hankalin mutane ba. Saboda haka abinda aka ainihin sanya, abinda Abul Fatih ya yi shine ya ainihin yi bidiyo, ya yi ƙazafi ga Malam Albani, ga Malam Ja'far, kuma ya zazzage su, ya faɗa musu miyagun kalmomi, kuma ba wai don ya kara kowa ba, a'a, don muradin kanshi, domin wannan ɗabi'an shi ne. Babu wani wanda zai yi magana a kan shi face sai ya mai irin wannan cin mutuncin, ya ainihin irin faɗa mai irin wa'innan miyagun maganganu da yake faɗi. So da haka shine hukuma ta kira shi domin ya ainihin ba da ainihin haƙuri ga iyalan Malam Albani, ga Malam Jafar. Amma fa mu sani shi kanshi wannan ba da haƙurin bai soke kuma shari'an da take jiran shi ba, wanda Darul Hadithi Salafiya kuma ta kai shi ƙara. Bai soke wannan aikin ba, domin yanzu ƙarar da Darul Hadithi Salafiya ta kai shi, shi ma tana nan tafa, don ya kamata ya san da wannan. Tana nan ƙaran da aka kai shi, zai je ya amsa kwairin shi, sai ya kawo dalilai inda Malam Albani ya zamanto ɗaya daga cikin Boko Haram, ko ya haifar da Boko Haram, ko inda Malam Ja'far ya haifar da Boko Haram. Wannan shari'an tana jiran shi da izinin Allah. So da haka ya san da wannan. Wannan shine abin da ya kamata ya sani. So duk abin da kuke yaɗawa na ƙarerai, wallahi mutane suna da hankali kuma sun gane ku. Saboda haka idan kun yi ƙarya, mu daman ba ma mamaki akan abin da kuke faɗi na ƙarya, domin galibi aƙidunku daman da maganganunku, hatta abin da kuke a kai na tafarki, ya gini ne dama akan ƙarya. Wanda in ba daban ƙarya ba, ba yanda za a ce wani ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shekara 1150 ya ba shi wani tafarki cewa ya zo ya karantar da al'umma, wa'inda a cikin al'umman da suka wuce sun fi shi daraja, sun fi shi tsarki, sun fi shi komai, amma ya zo ya ainihin faɗi wannan maganan kuma ya ɗaura ku akai ku bi. In ba daban daman addinin ku ya gina akan ƙarya, shi yasa dole ainihin ku faɗi wannan, ba abin mamaki ba ne. Misalin kawai da zan buga wa 'yan uwa a nan cikin diwani don ku gane mutanen nan sun gina akan ƙarya. Idan kuka ɗau littafin diwani na Iksirus Sa'adat, da ya zo a cikin Iksirus Sa'adat, da ya zo a nan inda yake wa'innan baitukan, bari ku ji abin da yake faɗi a cikin wannan diwani. Idan ka koma daidai harfu sin, da ya kawo baituka, ya kawo ƙarshen baituka da yake cewa: "Wa huwa khatimur rusulan atau sabaqu lahu wa nasira dhaka al-haqqi bil haqqi maqbisi wa hadi ila khairi sirati siratikal jalil mustaqimi an-nahj ghayra mudallasi غير مدلس مع الآل حق القدر قدر نبينا ومقداره العالي العظيم التأسس." Haka ya kawo wannan baituka a cikin diwani. Abinda ainihin zai ba mu mamaki shine da ya kawo wa'innan baitukan, da ya ce: "Wahuwa khatimur rusulan atau sabaqu lahu wa nasira dhaka al-haqqi bil haqqi maqbisi wa hadi ila khairi sirati sirati kal jalil المستقيم النهج غير مدلس مع الآل حق القدر قدر نبينا ومقداره العالي العظيم التأسسي." Haka suka rubuta, yanda suka rubuta haka nake karantawa. Da ya zo nan sai yake cewa a lamba ta biyu, a nan lamba ta biyu a cikin ainihin diwanin, da ya saki lamba sai yake cewa: "Aqada fi hadhihi al-abiyat al-khamsa", yake cewa ya kulla a cikin waɗannan ainihin baitocin guda biyar, salatul fatih lima ughliqa, ya kulla salatul fatih na lima ughliqa. Sai ce: "Wa hiya laysat min ta'alifi basharin", ita wannan Salatul Fatih ba ta daga cikin abin da yake ta'alifi ne na mutum. Ma'ana Salatul Fati ɗin nan fa ba mutum ba ne yayi, ba mutum ba ne yayi Salatul Fati, bal unzilat maktuba, sai dai an saukar da shi ne a rubuce ita Salatul Fati ɗin nan bi qalamil qudra, da alƙalami na ƙudura. Falidha qila li hadha kalamullah.
Saboda haka ne ma aka cewa ita wannan ainihin Salatul Fati cewa maganar Allah ce. La bi ma'ana anna sayyidana Jibril alaihi salam nazala biha, laysa kadhalik. Ba wai da ma'anan cewa mala'ika Jibril ya sauka da ita ba, ce ba haka abin yake ba. Wa inna ma udifat ila Allah, wa inna ma udifat lillahi tabaraka wa ta'ala, ke an jingina ta ne ga Allah madaukakin sarki, li annaha laysa min ta'lifi ahadin, saboda ba ta'alifin wani ba ne, ba wani ba ne ya kirkiri Salatul Fati. A'a, yake cewa fala i'tiradu ala hadha illa man amiyat basiratu, babu ainihin musu akan haka sai ga wanda basirarsa ta makanci. Yanzu kun ga wanda zai iya irin wannan ƙarya, kun ga irin wannan salatin wanda kowa ya sani salati ne na wani da ya ce an kawo mashi, an ba shi ainihin wannan salatin, ya faɗa ainihin falalolinta na wanda shi kaɗai ya ƙirƙira, babu ita a ƙur'ani, babu a hadithi. Ya ce gashi, har suka iya kallon irin wannan su ce ai an rubuta ta da alƙalamin ƙudura, kuma ba mutum ba ne ya ƙirƙire ta. Wannan salatin Allah Maɗaukakin sarki kenan shi ya ainihin sanar da shi wannan salatin, kuma an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. To yanzu irin wa'innan da suke irin wa'innan ƙarerayin, tsakani da Allah, me abin mamaki don kun fito yanzu kun yi irin wa'innan maganganun? Dama abin da muke tsammani da gare ku kenan, dole ku fito ku ringa irin wa'innan maganganun wanda ba su da asali, domin dama addinin ku da aqidan ku ya gina akan abin da suke ba su da asali ne kuma ƙarerayi ne, haka kuke yada su cikin al'umma. Saboda haka wannan shine saƙonmu gare ku. Wannan ainihin shure-shuren da kuke ba zai hana mutuwa ba da izinin Allah. Sannan abin da kuke faɗi na ruɗan mabiya, wai ya je kara annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai Albani sai kasa. Wannan magana kuna ɓata wa kanku lokaci ne. Mutane suna da hankali, sun san me suke faɗi. Me yasa a can in me la inda a ce me yasa DSS ba su kama shi akan qadiyyar matsalan da ta Idris ba? Can da ya ce da suna annabi ya je karewa, me yasa DSS ba su kama shi ba? Amma wannan fitowa ya tura masa zagi, ya yi masa ƙazafi, ya faɗa masa maganganun da suke, kuma a wurin ya ce ya janye wa'innan maganganun, yana ba da haƙuri. Amma kun fito kuna so dole sai kun canza asalin magana, alhalin shi kuma gashi ƙiri-ƙiri a hannun DSS abin da ya faɗi kenan, cewa yana ba iyalan Malam Jafar da Albani haƙuri akan maganan jingina su da ya akan ainihin matsalan Boko Haram. Amma ku kuma kun fito wai aqsamtum billahi jahda aymanikum, cewa dole sai kun canza wannan magana. Saboda haka ya kamata ku sani mutane suna da hankali kuma sun san me suke yi, sun san me suke yi. Saboda haka idan kuna so ku ainihin ringa yi wa mabiyanku adalci, ku ringa tsayuwa akan gaskiya, duk da na san wannan abu ne mai wahala a gare ku. So da galibi tafarkin ku da addinin ku ya gina akan wannan canza magana, qalbul haqa'iq, kirkira abin da ba shi, juya abin da suke. Daga ƙarshe abin da zan faɗi, idan ya kasance yanzu abin da ya faru a idanun jama'a, a idanun duniya, al'ummar musulmi, wa'innan mutanen sun canza shi, sun faɗa abin da ba haka ba ne, me kuke tsammani game da littafan malaman sunna? Me kuke tsammani idan sun ɗauko littafan Ibnu Taymiyya? Me kuke tsammani idan sun ɗauko littafan Muhammad bin Abdul Wahab? Me kuke tsammani idan sun zo sun ɗauko wani littafi daga cikin littafan Ahlus sunna? Me kuke tsammanin za su yi? Idan abin da gashi ya faru, kowa ya ga bidiyon kuma kowa ya ga abin da aka faɗi, wannan sun yi ƙoƙarin sun canza shi, to ina ga abin da yake a rubuce a littafi, ya kuke ganin za su yi mashi? Shi sa wa'ina mutanen ba su da gaskiya, ba su da tsoron Allah a cikin lamuransu. Wallahi ba su da gaskiya ko da ga mithqala zarratin ba su da wannan. Wannan kuma ya ishe ku abun kunya tsakani da Allah. Wa'inda suke akan wannan aƙida, a ce irin wa'innan su ne yanzu masu fitowa su kare aƙidar ku. Wala ya ishe ku abun kunya, ya ishe ku kaskanci wallahi. Shi yasa da manyan za su ji, za ku yi ƙoƙari dan Allah ku samo mutanen da suke da ƙima, wa'inda ba su ƙarya, wa'inda suke iya faɗin abin da yake shine daidai, ba irin waɗannan mutanen wanda suke jawo muku abin kunya ba, su jawo muku abin kunya a ilimi, su jawo muku abin kunya akan abin da yake faruwa, su jawo muku abin kunya akan wannan. Saboda haka wannan shine shawara. In dai waɗannan su ne wakilan aƙidan ku yanzu a nan social media da kuma duniya yanzu, gaskiya yanzu alaman cewa lallai aƙidan ku ta fara samun matsala, ta fara lalacewa. Saboda haka wannan shine shawara zuwa gare ku. Wannan shine, in har waɗannan, wallahi ya ishe ku abin kunya a ce waɗannan Su ne yanzu masu kare aƙidunku, su ne masu goya ma aƙidunku baya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya tabbatar da mu akan tafarki mai ƙaƙƙiya, ya tsare mu daga ƙarya a cikin addini, ya tabbatar da mu akan sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.